Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
In ka ji wani ba wasa ba, babban shiri na Sunna TV mai kwarjini ga duka al'umma.
Ya ‘yan uwa, salamu alaikum, mata, maza da babba da yaro.
In ka ji wani ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu har sauraro.
In ka ji wani ba wasa ba.
Yau ga shiri na Sunna TV ya zo da fa'ida mai girma.
In ka ji wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne. Kamar yadda Hausawa kan ce, in kajiwa ne ba banza ba. Shirin In Kajiwa Ne shiri ne da yake tattaunawa da fitattun mutane a tarayyar Najeriya waɗanda suka yi shura a ɓangarori daban-daban, wadda wasu lokuta kukan gamu na tattaunawa da manyan manyan malaman ƙasar nan na ɓangarori daban-daban, attajirai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, masana al'umura na yau da kullum, da dai duk wanda ya cancanta ya shigo cikin wannan shiri ɗin. Wadda kuma hadafin shiri ɗin shine domin maza da mata, musamman matasa, su ji irin gwagwarmaya da waɗannan manya-manyan mutane suka sha a tarayyar Najeriya har suka kawo matsayin da suke kai a daidai lokacin da muke tattaunawa da su. Wadda yau cikin yardar Allah Maɗaukin Sarki muna tare da babban ɗan jarida, babban malaminmu, wato Alhaji Manir Ɗan Ali, wadda na san sunansa a tarayyar Najeriya, amma ban ce a duk duniya ba, ba ɓoyayyen suna ba ne. Duk wanda ya ji wannan suna zai iya tunawa ya ce, a ina ku nake jin wannan suna, ko da watakila ya dan manta shi a yanzu. Ranka daɗe, muna ma barka da zuwa cikin shirin In Ka Ji Ne Ba Banza Ba.
Yauwa, barka ka dai.
To masha Allah. To ranka daɗe, kamar yadda ka ji, manufar shirin shine tattaunawa da ire-iren ku waɗanda suka sha gwagwarmaya a tarayyar Najeriya a ɓangarori daban-daban har suka kawo wannan lokacin. Mukan tattauna da su domin matasanmu maza da mata su ji irin gwagwarmayar da kuka sha kafin kuka kawo wannan matsayi da kuke kai a daidai wannan lokaci da muke tattaunawa da ku. Saboda haka, amma a al'adar shirin, a farko mukan fara so mu ji takaitaccen tarihin babban bakonmu na makon.
To kamar yadda ka faɗa, sunana Manir, sunan mahaifina Ali. Ɗan Alin da kake ji a cikin sunan kuma sunan cikin ƙauyukan da babana ya zauna ne a yayin da ya yi aiki na bukaɗi a ƙauyuka daban-daban na ƙasar Katsina. So wannan garin ya zamanto shi ne sadda mu mun fara kawo ƙarfi muna secondary, wanda yake kasan in an nemi ka bambanta sunanka da wani suna wanda ya kama da naka, sai ka hada da ko sunan ƙauyenku ko unguwarku ko abu. To shine dalili. To kuma sai na lura cewa yanda sunan mahaifina Ali, shi kuma sunan garin Ɗan Ali, so an samu wani daidaito. To sai ya zamanto tun ma ana faɗan cikakken sunan har ta koma kawai ya zama Manir Ɗan Ali. So amma asalin sunana Manir, mahaifina Ali, dan sunan shi wannan ƙauye Ɗan Ali, yana kuma cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa a yanzu nan da ke jihar ta Katsina. Amma asalinmu 'yan unguwar Yari ne a cikin birnin Katsina. Ni kuma an haife ni a garin mahaifiyata da ake ce ma Ƙayauki. Ƙayauki kuma ba ta fi kilomita 8 ko 7 ba daga cikin ƙwarya cikin Katsina. To na yi firamare, na fara a wani ƙauye a lokacin can babana yake aiki, ana ce mai Ƙetare. Shi kuma yana cikin ƙaramar hukumar yanzu ta, ina jin ko Ƙanƙara ne. To daga nan na fara, na dawo garin Ƙanƙara, na kammala a 1976. Daga nan na je kwalejin Rimi, wadda asalinta ta 'yan mishan ce. Lokacin ban mantawa da muka fara har ma mun iya yadda ake yin "Our Father who are in heaven, hallowed be thy name." Yawwa, mun iya duk addu'ar da Kiristoci, don a lokacin ma ba a mayin ta Musulmi, ta Kirista ake yi, ta shahe kowa. To amma yawwa, makarantar su ce asalinta, amma daga baya ta koma ta gwamnati. To amma sannu a hankali wannan ma an canza. To daga nan na je kwalejin share fagen shiga jami'a da.
Da ke Zaria, wato College of Advanced Studies. Bayan nan na je Bayero University, inda na kammala digirin farko a 1986. Na sake komawa bayan na yi bautar ƙasa a jihar Lagos, na kuma yi digiri na biyu wanda na kammala a 1990. To, tsakanin batun ayyuka, na yi aiki tun daga malamin makaranta na farko a Garko da ke cikin jihar Kano, kana a Malumfashi da ke cikin jihar Katsina, banda kuma koyarwar da na yi a Government College Ikorodu lokacin aikin bautar ƙasa. Daga nan na je na fara samun aiki da hukumar ƙidaya ta da ke Lagos. Tare da ni aka yi aikin ƙidayar jama'a na 1991. So jim kaɗan bayan nan ne sai na tafi abin da dama shi na fi so, aikin jarida. Tun da na ke makaranta, dalilin ma zuwa na Bayero a lokacin tana cikin jami'o'in da ke yin mass communication. Ma na je ban ma samu wannan course ɗin ba, dai na karanta Turanci da adabin Turanci. So yawwa, shi na yi har a masters. To amma da yake sha'awata ta aikin jarida ce, so da na samu dama sai na fara a wata mujalla da ake ce ma Citizen Magazine a ofishinsu na Lagos. So daga nan ne ina aiki a nan ne sai su kuma BBC, sashen Hausa na BBC, suka fara kira na ina ba su rahoto ɗaya biyu ɗaya biyu. To daga nan dai har ta kai ga ita waccan mujalla ta durƙushe, na koma kacokan kan aikin BBC. So yauwa, da ba su rahoto. To haka aka ci gaba har zuwa sadda suka gayyace ni na je na yi aikin shekaru kamar 2 da wani abu a London, 1997 zuwa shekara ta 2000. Kana na dawo nan na ci gaba da aiki a ofishin BBC na nan Abuja har zuwa 2007. Bayan 2007 ne sai na dawo wannan kamfanin na Media Trust mai buga jaridun Daily Trust da Aminiya, yanzu kuma da Trust Television. So na dawo a matsayin babban edita. Daga nan kuma zuwa wani lokaci har na kai ga zama shugaban kamfanin baki ɗaya kuma babban edita. A ƙarshe dai na yi ritaya shekaru 2 da watanni da suka wuce, shekara ta 2020. Yanzu ina matsayin darakta ba na gudanarwa ba a shi wannan kamfani, wanda sai lokaci-lokaci ake gayyata mu mu zauna mu tattauna abubuwan da suka shafi kamfanin, tare da kuma ba da gudunmuwa wajen renon jariran kamfanin kamar Trust Television, kamar gidan rediyon Trust da za a fara a kwanakin nan. To wannan shine a taƙaice. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Banda aikin jarida, ɗayan abin da ke so samun zuciya shine batun noma da kiwo. So yanzu shi ma yana cikin abin da na ƙara mai da hankali a kai, wanda dama na daɗe ina yi, yanzu kawai dai ƙaimi ne na ƙara.
Nan babban birni ake wannan harka ta kiwo da noma, ko kuma dai can Katsina ɗaya?
A'a, a nan babban birni. To ai tun da tahiya ta tafi na duba cewa ta mutum ko ya yi ritaya, bai kamata ka ɗauki matsayin da mutanen mu kan yi ba, cewa sai ka tattara komi ka koma gida. Domin ai ka san in ka kai matsayin kai uba ne ko kusan kaka, rayuwar ba taka ba ce, ta 'ya'ya ce da sauran abu. To kuma ya kamata ka ba su damar da za su yi gogayya a duniyar da ke ta ƙara sauyawa ta gaba. So domin haka tun a lokacin nan na fara ƙoƙarin samun damar da zan yi kiwace-kiwace na ɗan noman da nike yi da sauransu a shi nan babban birnin tarayya da kuma jihohin da suke kusa da shi.
To ranka dai Alhaji Manir, na san masu kallo za su so su tuna wannan muryar taka na lokacin da kake tura rahoto wa BBC. Ban san ko za ka iya tuna yadda kake tura rahoton ba a lokacin, kamar daga wane wane kaza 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 haka dai misali. Na san mutane masu kallon ka da kuma ji za su so su ji wannan tsohuwar murya da suka santa a dacen shekaru aru aru da suka wuce.
To ka san ai zai wuya, saboda yanzu Manir ɗin yau ba Manir ɗin jiya ba ne ba. Yanzu tsuha da yau da gobe ta fara zuwa, wadda kuma tana nan ga kowa. To don haka yanzu mamakin da da yawa suke in sun gani sai su ce, "Ah, Ashe su ma akwai yiwuwar za su yi jiki, saboda yadda suka san ni siriri kamar iska ya abin nan, in sun ganni yanzu su ce to lallai, sai in ce masa to a yau da gobe kenan. So akwai bambancin shi kan shi aikin jaridan na yanzu da na da, saboda sadda muke kaman a Lagos, kaga babu wayar tarho ta salula.
To haka.
Wayar girke ce, wadda kuma saboda a lokacin katuna akwai ministan da ya taɓa cewa ai waya ma ba ta talaka ba ce ba.
An taɓa faɗa.
Yawwa, so don haka ba ta talakan ba ce ba.
Kuma hakan ne a lokacin, gaskiya ne.
Yawwa. Na haka duk a lokacin da muke wannan aiki a Lagos, sai dai ka je business center masu irin ba da abin nan damar a kira ko a anshi abu.
Biya su per minute, minti
Yawwa, ka kira su ba minute. Ban mantawa sadda ake rikicin soke zaɓen Abiola ɗin nan, in na je wata business center sai na roƙi cewa don Allah a yi shiru, zan ba da rahoto. Sai dai su ji gashi da Hausa suke ci, za su ji suna cewa irin ina faɗan Abiola wane ne ko Abacha ko wane ne, irin kasan da Yarabawa da irin zato da abin nan, za ka ga an neman kallon to wannan me yake kuma faɗa, me yake abin nan, ba ji suke yi ba.
Yake faɗa, ba ji suke ba.
To haka dai Allah ya rufa asiri, ban taɓa samun matsala ba ko lokacin da yawwa, ko zagin su nake ko wani abu dai da ba shi ne ba.
Ko su dake ka su ce ko Eh. Haka.
Ba a taɓa samun haka nan ba. Kuma ban manta akwai wata mata da ke da wani business center kusa da Ojuelegba. Ojuelegba shine kamar tsakiyar birnin Lagos da hada-hada da cuwacuwar Lagos, wannan wurin ne. To lokacin da su NLC suke, wato ƙungiyar kwadago ta abin nan take lokacin su tun su Pascal Bafyau ya rasu. A lokacin nan da suka fara kiran wato yajin aiki na gama gari ɗin nan, kuma Lagos an yi shi gaba ɗaya ko ina sai dai ka taka da kafa. To haka za mu zo, matan nan za ta baro gidanta ta zo ta buɗe don in samu dama aikawa da rahoto. To haka ake wannan aiki wanda in an gama kamar yadda ka buƙata, in ce kaza kaza kaza, in ce to Manir Dan Ali, sashen Hausa na BBC daga Lagos a Najeriya.
Mu dai za mu so. Haka. To a lokacin da aka je London, wani shiri aka yi, labarai aka yi ko kuma edita din ne dai aka yi a can ma lokacin?
E, aikin producer ne. Kasan da yake tsarin aikin shi ne wanda suke a ƙasashen da suke ba da rahoto su ne masu aikawa can, kuma kai ne producer, kai ne zaka shirya duk wani shiri, duk wani program, ko na shirin safe ko na shirin rana ko na dare, ko kuma irin shirye-shirye na musamman irin ko su taɓa kiɗi taɓa karatu, amsoshin takardunku da dai sauransu. To aikin da na yi kenan, wanda a lokacin nan ban mantawa ina kan aiki ne na farko muka samu labarin rasuwar Shehu Musa 'Yar'aduwa a Abakaliki, a gidan maza na Abakaliki inda ake tsare da shi, inda kuma a lokacin dukkan muka yi ittifaƙin cewa to wannan gwamnati fa ta yi nisa, saboda magana irin fitattun mutane suna mutuwa a hannu ɗin nan yawanci wata alama ce ta cewa abubuwa sun fara ruɗewa. So ban mantawa ina aikin rana aka yi ta abin nan tun da safe aka yi ta cewa an ji fa kuma bayan wannan cewa Abacha ya mutu, kowa gashi ya sani amma an rasa yadda za a yi. Kuma ka san BBC yadda take, in ba akwai wani tartibin madogari ko madogara, tartibiyar madogara ba, ba za a faɗa ba. So sai dai a yi ta raɓe-raɓe, haka aka yi ta yi har dai can da ƙyar aka samu aka fara cewa ai yan uwa sun furta cewa lallai wannan al'amari ya faru. Eh, so nukan tuna duk irin wa'annan. A taƙaice kenan aikin da na yi na kaman producer ne na shirya shirye-shirye na tsawon lokacin da na zauna a can.
Tsawon shekara 2 ka ce ko shekara?
Da August na 1997 zuwa February na shekara ta 2000.
To tunda Alhaji Manir ya zauna a ƙasar ta London, wani abu zai iya kamar tunawa wanda ya fi jin daɗi a ƙasar, da kuma watakila wani abu da kamar shi ne yake bakanta masa rai idan ya tuna a wannan lokaci da muke yanzu?
Wato babban abin da tun ranar farko da na je na gani shine sai na ce a'a, wai yanzu manyanmu Manyan ƙasanmu suna ganin inda tsari yake aiki sosai, kuma inda suke gudowa suna zama, amma suke mana kwamacala da ƙazantar da suke mana a ƙasanmu. Ban mantawa, sau da yawa na sha maimaita wannan, har mun kai wani taɓa kiɗi taɓa karatu da na faɗa, wani tsohon minista a lokacin nan har kira na yake ce, "Ashe kai baka ma taɓa zuwa London ba sai yanzu." Na ce ban taɓa zuwa ba, ban taɓa zuwa. Wannan ma ai dalili ta yi na je. Na ce amma ni a matsayina na ɗan Najeriya mai ɗan alaman kila wani ɗan kishin ƙasa, abu ɗaya da ya fito mani shine ya za a yi muna ganin manyanmu da wanda suka je suka yi karatu da wanda aiki ya kai su da wanda ziyara ta kai su suna ganin yadda tsari yake, ga jirgin ƙarƙashin ƙasa, ga wuta ba ta kyaftawa, ga komi lafiya, ga ba wani abin nan, amma su dawo mu su riƙa yi mana kwamacalar da ke sanyawa kullum muna baya a dangi. Wannan shine babban abin nan. Amma kuma wani abu shine, wani abu daban shine, wasu Turawa sukan tambaye ka sun dan sun ɗauka cewa kai ga wani ko ba ƙauye ya zo London haka, ko ga wani wanda yake ɗan third world, ya ce, "Ah, ai you must like London." Ce, "Yeah, it's okay."
Wato dole ne ka so.
Eh. Eh, dole ka so London. Sai nake ce masa amma in cewa ai ba za a hada da Lagos, saboda daga Lagos nake. Na ce eh, na ce amma kun san wani abu, abubuwan da ban taba gani a Lagos ba na gani, because a nan ne ina tafiya a wani shopping mall, kawai sai na ga wani ɗan dattijo ya je wurin ATM ya fidda kuɗi, kawai sai ga wasu matasa suka zo suka fiske kuɗin nan suka ruga. Na ce a Lagos, duk da duk irin rudin Lagos, kusan ba ka ganin haka nan a lokacin da rana dai, in dai ba ka shiga wani guri daban ba. Amma wannan a shopping mall ne a irin
Wannan magana kamar shekara nawa kenan da suka gabata?
Ana maganan ya faru kafin shekara ta 2000, saboda ai ina bako-bako ne ma wannan abun ya faru.
Wato kusan shekara 20 da wani abu.
Yawa, 20 da wani abu da ya wuce. So don haka kaga cewa wata sa'a su kullum suna neman su nuna mana cewa su sun ci gaba. Eh, sun ci gaba, amma kuma har yanzu su ma suna da matsaloli wanda irin ba a kai ga shawo kansu ba. Har yanzu akwai rashin daidaito, akwai kuma masu aikata laifuffuka, akwai masu kwana a titi duk tsananin sanyin da ake yi. Za ka gansu wasu ko daga shaye-shaye ko abin nan sun dai koma ba su ma da gida.
Matsuguni.
Yawwa, sai dai irin ko a tashar jirgi ko jikin wani bango su raɓe, ga ruwa ga sanyi.
Turawan ne na ƙasar.
Turawa na ƙasai, Turawa na ƙasai. To ai shi ya sanya wato yanzu wanda bai fita waje ba shine yake ɗauka wai ƙasar waje kaman wani Yawwa.
Aljanna ce, wata duniya ta daban.
Amma in ka san cewa su tsarin su can, yayin da muke nuna sha'awar shi na cewa yana aiki, amma kuma ba sani ba sabo, duk abin da ya baka da hannun dama zai karɓe shi da hannun hagu.
Kamar ya?
Can dole in ko mu da muna aiki muna da albashi, kuma in kana aikin BBC ba a cewa ƙaramin aiki kake yi. To amma duk da haka za ka ga cewa idan kai bibiya haraji-haraji, hatta mota, ka san a can dan kana da mota ba ita ce matsalar ba, a'a, parking fees, kuɗin da kake biya na ajita.
Na wajen ajiyanta.
So yawancin mutane, tunda ofisoshin kamar BBC a tsakiyar London suke, su kuma suna zanne a can waje-waje, ko kana da mota ba ka iya tukowa ka zo ciki, saboda ka san tsarin su ana so ne kada ya zama tsakiyar ya cakuɗe. Kamar yanzu ana Abuja ne, in kana zanne Kuje, kana zanne Gwagwalada, kana zanne Karu, to inda a can ne yawancin mutane ba za su iya su tuƙo mota su su zo abu, saboda in suka zo ko ofishinsu ne akwai gurin da sai sun biya, sai ka biya kuɗin parking, sai ka biya a council fee na local government da ke kwashe shara da wane ne, sai ko talabijin. Shi yasa a can ɗin za ka ga har a wannan ci gaban zamanin sai ka ga mutane na kare cewa ai har yanzu black and white television gare su, saboda ita ce mai sauƙin haraji.
Allah mai.
Duk shekara ai ita kanta BBC ana gudanar da ita da wannan kuɗin lasin da kowa ke biya a ƙasai. So don haka tsarin su Talabishin da kake kallo sai ka biya.
Talabishin da kake kallo.
Ai ko a nan yanzu haka a nan cikin Abuja, sai ka in kana ofisoshi akwai Kuɗaɗen da hukumar ƙaramar hukumar Abuja tana abin nan, wato don ba mu aiki ne ai da doka. Inda dokar za ta yi aiki, duk wani ashararancin kila ba zai yiwu ba. So amma mu koma bayan cewa su tsarin su da yake aiki saboda ana bin doka ne, kuma ba wanda ya isa. Kamar yadda ai muka gani yanzu, inda a Najeriya ne, wannan tsohon mataimakin shugaban majalisar da ya saba ma doka, da kana tsammanin a ce maka yana prisoner yanzu, yana ɗaure? Kaga yau tun wajen ko Julai ne ko August, har yanzu ana magana shari'a shi sai January ma.
January haka aka ce gaskiya.
To ƙarhin doka kenan.
Ƙarfin doka gaskiya.
Doka ba sani ba sabo, abin da ke sa ƙasashe su ci gaba. Mu kuma kullum sai dai mu kawo son zuciyarmu, mu kawo mu laɓe da ko ƙabilanci ko addini ko wane ne, so shine sai ya hana ruwa gudu.
Alhaji Manir, lokacin da ka baro a ƙasar London ka dawo Najeriya, lokacin ne ka fara aiki da kamfanin Daily Media Services kenan ne?
Media Trust Limited.
Media Trust Limited. To a lokacin nan kamar an ce kai ne ma ka kawo wannan shawarar har aka buɗe wannan gida.
A'a, ba haka ba ne ba.
To.
Ai mutanen da suka kafa wannan kamfani suna da dama. Wato akwai masu hannun jari a kamfanin nan mutum ɗaiɗai har 19, kuma ba ni cikin ma wa'anda suka fara ɗabbaƙa shi daga farko, saboda shi shugaban hukumar gudanarwa wannan kamfani, Malam Kabiru Yusuf, da Alhaji Isiyaka Ajibola, su ne suka fara tartibin aiki ɗin. Mu dai muna daga gefen ne cewa mu ma mun goyi bayan wannan abu, ba kuma kawai mun goyi baya da baka ba, mun kuma sa hannun jarinmu. Kuma tunda aikinmu ne, duk wani taimakon da za mu ba da muna ba da, har ta kai ga lokacin da kamfanin nan ya bunƙasa da ni kaina an gayyace ni na dawo maimakon aikin BBC daga Oktoba na shekara ta 2007, na dawo ina matsayin babban darakta, kana kuma edita, babban edita na shi wannan kamfani.
To ranka daɗe, wani hadafi ne na kafa wannan? Don kamar ana ga kamar wani ƙalubale ne aka ga kamar sauran jaridu suna kawo wanda sun fito daga kamar wasu yankuna. Wasu suna ga kamar cewar shi ne da babban dalilin kamar 'yan arewa su ma me za su fito da shi wanda kamar zai yada manufofin 'yan arewa. Hakan gaskiya ne ko kuma dai
To, an samu wato gamdakatar ne cewa daidai lokacin da wannan kamfani ya zo 1997 a zamanin mulkin Janar Sani Abacha, a wannan lokaci kafofin yada labaru na arewacin Najeriya, musamman ɓangaren jaridu irin su New Nigeria da kuma waɗanda suke mallakan gwamnatocin jihohi, tun daga irin na su Standard na Plateau, Voice na Benue, Triumph ce za a ce har yanzu da sauran ranta. So duk sun yi ƙasa. To sai wannan kamfani ya zo ya kuma fara buga jarida mako-mako, wato Weekly Trust da ake bugawa a Kaduna a ranakun Juma'a. To sai ya zamanto ya cike wannan gibi na rashin yadda kafofin yaɗa min mutanen al'ummar arewa za su ga wata kafa da za ta ba da kwatankwacin abin da suke ganin shine halin da suke ciki. To shine wannan gamtakatar ya sa aka yi sa'a abin ya riƙa ci gaba. Wannan kamfani ya fara ne a Boys Quarter, ɗakunan Boys Quarter na ɗaya daga cikin daraktocin wannan kamfani, Allah ya ji kanshi, Alhaji Rabi'u Garba. Shi dama ya ƙware ne a aikin printing, yana da kamfanin printing. To a Boys Quarter ɗin ofishin shi nan ne aka fara. 'Yan ɗakuna guda biyu, daga nan ne aka fara. So shi kamfanin shi ma yana buga wannan jarida, wata sa'a kuma a buga a wasu wurare.
Yau kuma ga ku a gida mai hawa nawa?
Yauwa, yau kuma da yadda shiga shi muna wannan hira a hawa na shidda na wannan kamfani, wanda kuma da
Boys quarter aka fara ɗaki.
Yawwa, daga boys quarter ne aka fara.
Kuna da ɗakuna sun fi 100 ina jin a cikin
Babu yawwa, babu, ba kamar yadda aka saba ba. Kasan a da a tsari manyan masu kuɗi su ne suke kafa jaridu. To kuma ka san duk wani mai abin nan in ya kafa yana da tashi manufa. Shi yasa in ka tsaya ka duba ko har zuwa musamman lokacin da ita Media Trust ta zo, kaga Concord ta Abiola ce.
Haka.
Yawwa, akwai Democrat ta NPN ƙarƙashin Allah jiƙanshi Ismaila Isa Funtuwa, wadda ita ma tuni ta bar abin nan. Hamshakin mai kuɗin nan Alex Ibru na Lagos, wanda ya kuɗi a cinikin kifi, shi kuma shi ya kafa Guardian. Yanzu in kana maganan wa'anda suke nan, kaga Nduka Obaigbena shi kadai shi ya kafa This Day. Chief Obafemi Awolowo shi ya kafa Tribune, wadda take cikin tsaffin jaridun Najeriya da wanda har yanzu kuma suna nan ma.
Gaskiya ne.
Yawwa, Iwuanyanwu, wanda mai kuɗi ne a gabashin Najeriya, a Lagos yake da zama, shi kuma shi ya kafa Champion. To duk haka haka ne. Wannan ne tsarin Manyan masu kuɗi ne wanda tun farko za ka ga an kawo da motoci wajen 20 na raba jarida da printing press, wato Yawwa.
Duk manyan masu kuɗi. Manya-manya. Maɗabbaka.
Maɗabbaka inda ake buga jarida. To amma da wannan da aka fara, kawai iyaka ideas ɗin mutane ne a cikin kai da kuma jahircewar da suka yi, ita ce ta ba da dama aka fara. Sai da aka yi wasu shekaru kafin a kai ga maganar sayan abin nan, printing press, abin buga Printing machine na buga jarida din.
Printing machine.
So kuma sai ya nuna cewa irin wannan tsarin kamar yana da fa'ida, yana rage maka hanyoyin da kuɗaɗenka za su riƙa zurarewa.
An faro daga tushe.
Yawwa, in ka faro ta yadda yake, yawan abin da kake kashewa ka samu sakamako bashi da yawa. Amma inda kana da mota 20 kullum tana yawo, matsala ce.
Mai matsala.
Yawwa, mai matsala, direba, wane ne da sauransu.
Haka.
Yawwa, in kana da printing press, abubuwan da take ci komi ka sani sai an shigo da shi, tun daga Tawada, takarda, plate da spare parts, duk sai an abin nan.
Takarda.
So wannan shi ya taimaka. To sannan a hankali kuma sai aka yi ta ƙara ginawa bisa abin da ake da shi, har ta kai ga yau ana da wuraren buga jaridu guda huɗu a wannan kamfani. Akwai nan a Abuja, wanda an ma sabunta, ba tun na farko ba ne ba. Akwai a Maiduguri, akwai a Kano, akwai a Lagos. So yanzu kuma tun da zamani ya zo, komi ma ya koma ta online ne.
Daga waya.
To ana ta ƙoƙarin a ga cewa an yi wannan sabuntawar da zan ce ake buƙata, ta yadda za a iya ci gaba da zama ana taka rawa a yanda salon abubuwa suka canza.
Yanzu a nan cikin wannan gida nan kuke yin jaridu misali na Abuja gaba ɗaya, sannan kuma studio ɗinku na harkar talabishin, wato kamar na Trust TV, shi ma a nan yake?
E, dukkansu a nan suke. Ana buga jaridun Daily Trust, ana buga kuma jaridun wasu ma.
Masu kallo za su Aminiya. To, har da
E, na wasu ma, na wasu ma. Wato ayin kana kaman kasuwanci, bai kamata ka riƙa ƙayyadewa ka ce za ka yi kaza ba za ka yi kaza ba, in dai ba wani abu wanda ya saba da wani manufofinka ba. Amma dai don wani koda kuna zuwa kasuwa ɗaya ya kawo maka kuɗin shi ka buga mashi, yawwa, kai ka ci riba, yawwa. To amma kaga duk wannan suna cikin abubuwan da kaman suka taimaka.
Alhamdulillah, ranka da gashi na ƙara duda ba da kamar ɗan ɗago hannu ɗan lokacin da aka ɗebo mashirin kamar yana nema ya cin mana, kuma gashi akwai abubuwa da yawa lallai kamar da na so mu tattauna gabanin wannan lokaci. To gashi kuma yanayin ya abin nan, sai dai zan so Alhaji Manir Dan Ali ya ba wasu kamar 'yan jarida yanzu masu tasowa shawarwari, saboda yanayi, wani ƙalubale kuke ga kamar za a fuskanta saboda ko rashin kwarewa ko kuma rashin jajircewa ko kuma dai wani abu mai kama da haka a wannan lokaci.
To, wato ka san wata sa'a abin da ɗan wuya. Har yanzu ni kaina ina kallon kaina a matsayin almajiri, saɓanin kai da kake neman ka kira ni wani gwarzo. Yawwa, amma wasu yawwa To da wannan, amma wato babban abu shine a wannan zamanin komi ya yi sauƙi.
Ai gaba da gaba da abin nan ɗinsa dole.
Za ka iya horar da kanka ta wayarka ma kawai. Ke nema yana nan a cikin wayarka. So, kawai kai ne za ka jahirce, ka tashi tsaye, ka ce ya kana son ka zama wani fitaccen ɗan jarida. Aikin jarida bai yiwuwa idan kai jahili ne. Bai aikin jarida ba aikin da za ka zo ka huta ba ne, ba a hutu. Har yanzu sai ka ci gaba da, ko kai ne babban edita, sai ka ci gaba da karatu, ba kawai na jaridu ba, na littattafai, na sanin ta yanda, saboda kai kana son ka wayar da kan wasu. To in kai kan kana cikin duhu, ta ya za ka yi haka? So don haka a yi wannan kuma ya sauƙaƙa yanzu ta wayarka duk za ka yi horon da kake so. Amma fiye da komi ma, wato shine fidda kwaɗayi. Saboda babban kuskuren da muke yi 'yan jarida shine muna ɗauka cewa mu ko abokan masu mulki ko masu faɗa aji ko masu hannu da shuni. Muna mantawa cewa mu wakilan sauran jama'a ne. Kuma wannan wakilci yana nufin wani nauyi ne da ya rataya. Yauwa, bai kamata mutum ya bari kwaɗayi ya zamanto shi ne ke jan shi, shi ne ragamar shi da za a iya juya shi duk inda ake so ba. To kuma ka san kwaɗayi abin danna zuciya ne. Zuciya kuma duk tana nan ga kowa. In ba ka yi kwatankwacin matsayinka, kwatankwacin kwaɗayinka da abin nan ɗinka. Don haka ko da abin da kake ganin baka fi ƙarfin shi ba ko ka fi ƙarfin shi, ka danna zuciyarka, ka tsaya kan aikin, ka yi shi sosai. Sannu a hankali za ka ga sakamakon yana zuwa. Domin na farko za ka yi aikin yadda ya kamata, ta yadda in saurare ake, in gani ake, in karantawa ake, za a ga cewa kai, aika wannan yana kwatanta kusan gaskiya ko yana ba da bayanan da ya kamata. Amma yanzu sai ka ga wata sa'a an zo ko fira, sai ka ga ana ta bambaɗanci, ana ta abin nan, ta yadda kai ka je wakilin sauran jama'a waɗanda ba su da dama su ga wannan mutum. Kamata ya kai mai tambayar da inda sauran mutane ne suke su ita suke son su yi mashi. To wannan shine babban abu, mu ƙara ilmantar da kanmu, mu kuma zamanto mun yaƙi zuciyarmu da kwaɗayi ta yanda yake sai mu iya zama mun yi fice. Wata sa'a nukan ce ma matasan masu aika da labarai, in ce wata sa'a in ka bari kwaɗayi sai ka ga labari gashi a gaban ka baka ganin shi, saboda kwaɗayi yana ce maka in ba inda za a samu wani romo ba babu labari. So domin haka mu ƙara wannan fahimta cewa mu wakilan sauran jama'a ne, ba wasu shafaffu da mai ba ne ba. In an fasa jikinmu ba za a ga jini mai kalar rawaya ba, jininmu ja ne daidai da na kowa, yauwa. Amma mu wakilai ne waɗanda kuma mun yi sa'a har a tsarin mulkin ƙasashenmu ana sanyawa muna da damar mu yi aikinmu, kuma aikinmu shine mu tambayi su masu to tafiyar da al'amura, ko dai masu riƙe da mukamin gwamnati ne ko kuma hamshaƙan masu hali ne da ke da kamfanoni, mu gano gaskiya kowane al'amari. Mu sani cewa in muna yin haka nan shine zai sanya mu zamanto mun yi aikinmu kamar yadda ya kamata.
To muna godiya ƙwarai da gaske ranka da wannan dama da aka ba mu na zuwa mu tattauna domin a bayyana wa al'umma irin waɗannan shawarwari masu matuƙar muhimmanci. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode ƙwarai da wannan dama.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, yanzu kan dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci saboda dan lokacin da aka ɗeba mu shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, muna masa godiya ƙwarai da gaske, wato Alhaji Manir Dan Ali, wadda tun daga edita har ya kai ma shugaban kaman kamfanin na ita Daily Trust kenan, yadda kamar mutane suka fi sanin sunan kenan Daily Trust.
Muna masa godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ya bamu muka zo ofishinsa muka tattauna. Sai kuma abokan aiki su Bashir Dahiru Bauchi da ni Abdullahi Bakoji a da shirya na gabatar, nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka kai mu. Bisa
Duka al'umma.
Ya ‘'yan uwa, salamu alaikum, mata, maza da babba da yaro.
In ka ji wani ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu har sauraro.
In ka ji wani ba wasa ba.
Yau ga shiri na Sunna TV ya zo da fa'ida mai girma.